Ali Nuhu dattijon arziki ne, amma ba shi da haƙuri, in ji Adam A. Zango. Jarumi Adam A. Zango ya faɗi wasu kalmomi akan Ali Nuhu waɗanda suka ɗauki hankulan mutane sosai, inda ya ce Ali Nuhu dattijo ne, wato yana da dattijantaka, amma kuma ba shi da haƙuri. To shi dai Adam A. Zango, kamar yadda kuka sani, yana daga sahun farko na yaran Ali Nuhu, wato yana daga cikin yaran Ali Nuhu na farko a cikin masana'antar ta Kannywood. To kai tsaye dai za mu iya cewa a tarihin masana'antar Kannywood rankatakaf babu mutumin da ya goye mutane a bayansa har Allah ya ɗaukaka su kamar Ali Nuhu. Mutane rukunin farko da Ali Nuhu ya fara goyawa a bayansa su ne, na farko shine jarumi marigayi Ahmad S. Nuhu, na biyu Adam A. Zango, na uku Lawan Ahmad, na huɗu Mansur Sadiq, na biyar Sadiq Sani Sadiq, na shida Balaso da dai sauransu. A ɓangaren jarumai mata kuma, rukunin farko da Ali Nuhu ya zama silar ɗaukakar su sun haɗa da Fati Muhammad, Saima Muhammad, Muhibbat Abdulsalam da dai sauransu. Sai 'yan baya-baya kuma irin su Nafisa Abdullahi, Rahama Sadau, Maryam Yahaya, Bilkisu Abdullahi da dai sauransu da dama. To Adam A. Zango dai a matsayinsa na yaron Ali Nuhu kuma na farko-farko ya faɗi wasu ɗabi'u na mai gidan nasa waɗanda suka ɗauki hankulan mutane. Jarumi Adam A. Zango ya bayyana haka ne a cikin hirarsa da Hadiza Gabon, wato a cikin shirin Hadiza Gabon na Gabon's Talk Show, wanda take gayyato fitattun mutane daga ɓangarori daban-daban kamar 'yan Kannywood, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da dai sauransu. To bari dai yanzu ku ji abin da A. Zango ya faɗa akan mai gidansa, wato Ali Nuhu.
Me za ka iya faɗa abu uku akan Ali Nuhu?
Abu uku? Dattijantaka, ya zan sa shi ne kamar dattijan, in dai aka ce dattijan arziki ne mutum, in dai gane me ake nufi. An kai gashi ya bashi da haƙuri, na tuna. Ya zan ce haƙuri. Abin da sun haɗa a cikin dattijantaka ne gaskiya. Saboda lokacin da Ali ya nuna yana son ka, yana ƙaunar ka, yana mai da hankalin shi kanka ne. Zai ta promoting ɗinka duk hanyar da zai yi don ya baka dama duniya ta san ka zai yi. So ni ya yi min. So shi yasa na ce sannan idan matsala ta samu banda ni ma kin san an ce lokacin da nake tare da Ali Tufo ban da yara. Ni ma ina cikin yaran gidan shi. Amma da girma ta zo wanda dole dole sai na koma gefe saboda na fara tara yara, ba wai wanda na haifa ba, no, yaran da suke tare da ni, wannan yaro, wannan yaro, daga nan aka fara samun matsala. So amma in dai kana tare da shi, kowace irin matsala ce da kai daidai gwargwado zai shiga, zai tare maka ko kuma ya fitar da kai daga ciki da iya hanyoyin da Allah ya bashi. In ya fi ƙarfin shi babu yadda zai yi, amma dai zai iya yin shi. Ali kenan.